Jawabin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a makon jiya na daga cikin dalilan da ya ƙara hassala wasu gwamnatocin jihohi su ma suka matsa lamba kan duk wani mutum ko kamfani da ma bankunan da suka nuna kyama ko ƙin karɓar tsoffin takardun kuɗaɗen. Ya zuwa yanzu dai gwamnatocin jihohi kusan 10 ne suka amince da matsaya guda ta maka gwamnatin tarayya a gaban kuliya ta sabo. Barista Baffa Alhassan shine tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi a jihar Jigawa. Ya ce akwai takaici kan yadda gwamnatoci ke yin miƙar da ta wuce tsayin bargonsu, musamman a mafi yawan lokutan da kotu ke bada wani umarni a kansu.
Wannan wani abin takaici ne. Abin da ya kamata kowa ya yi shine, tun da shari'a tana gaban kotu, kowa sai haƙuri ya mai da kubansa, a zuba kotu ido ta bada hukuncinta na ƙarshe akan wannan abu.
Kazalika ƙwararren lauyan ya ce irin wannan halayya da gwamnati ke neman mayarwa al'ada ba komai zai haifar ba, illa barazana ga zaman lafiya da tsaro da kuma tattalin arzikin mutane.
Suna da matuƙar haɗari ga demokaradiyya, suna da matuƙar haɗari ga tsaron ƙasa, suna da matuƙar haɗari ga ainihin tattalin arzikin ƙasa. Wani jawabi da tsohon Chief Joji na ƙasa na Najeriya, mai shari'a Justice Lawal Uwais mai ritaya, ya faɗa. Ya ce idan gwamnati za ta dinga ƙin bin umarnin kotu ko odar da kotu ta bayar, ya ce to sakamakon wannan shine zai jawo rashin doka da oda a ƙasa, kuma wannan yana da matuƙar haɗari ga ainihin ƙasa gaba ɗaya, barazana ga tsaronta.
Tun da farko dai gwamnonin Kaduna da Zamfara da kuma jihar Kogi ne suka maka gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasa CBN a gaban kuliya, wadda ta karɓi kokensu ta hanyar dakatar da babban bankin ci gaba da aiwatar da ƙudurin daina amfani da tsoffin kuɗin har zuwa lokacin da za ta yi hukunci. Kafin daga bisani ita ma gwamnatin jihar Jigawa ta goyi bayan takwarorin nata, har ma take barazanar ɗaukar mataki mai tsauri kan duk wani kamfani ko ɗaiɗaikun mutane da suka nuna kyama ko ƙin karɓar wannan tsoffin takardun kuɗi. Kamar yadda mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Jigawa kan al'amuran al'umma Hamza Muhammad yake bayyana mana.
Wannan abu ne wanda jihar Jigawa bata lamunta ba, kuma jihar Jigawa ta tsaya tsayin daka wajen ganin cewar sai ta nema wa al'ummar jihar Jigawa martabarsu da mutuncinsu wajen dawo musu da walwalarsu da hada-hadar su da kullum.
To sai dai ga masu sharhi kan al'amuran al'umma irin su kamar Kabiru Dakata, ya ce ya kamata gwamnatin tarayya ta bi umarnin da kotu ta bayar. To amma fa duk da haka, a fahimtar su, su kansu gwamnonin da suke wannan tada jijiyar wuya ba wai don talakan ƙasa suke ba.
An yi yajin aiki na malaman jami'o'i wata 8. Ana nan a yankin arewa maso yamma sun ana ta kakkashe mutane, ba su je kotu ba. Kai ɗungurungun ma doka ce aka ce da za a ba wa ƙananan hukumomi cin gashin kansu domin talaka ya samu sa'ida, suka ƙi su amince da wannan dokar. To yanzu babu wani dalili, babu wani mai hankali da zai ɗauka cewa wannan abin da gwamnonin nan da suke yi wai don talaka suke.
A yanzu haka dai batun hada-hada da tsofin takardun kuɗin ya zama tarihi a gurare da dama. Duk da har kawo yanzu sabon kuɗin ba wai wadata ya ba, inda har ma yanayin ya tilasta waɗansu sun koma tsohon tsarin nan na cinikin ba ni gishiri in baka manda, wato dai musayar kayan amfanin yau da kullum. A daidai lokacin da babban zaɓen ƙasa ya rage ƙasa da kwanaki 10, matakin da shugaban ƙasa Buhari ya ce yanayin zai taimaka wajen samun ingantaccen zaɓe.